نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 69 a karatu da muke gabatarwa na littafin Sharhu Sunna daga cikin littafin aƙida na zamanin farko, littafin al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari rahimahullah. Muna cikin bayani akan matsala ta 95. Za mu ci gaba daga shafi na 227 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan masomin rabuwa, masomin rabuwar kan musulmai. Allah shi haɗa kawunanmu. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah maɗaukaki masa rahama, ya ce haka za kana dinu, haka addini ya kasance tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu abin da suke riƙewa banda alkitabu wa sunna, ila khilafati Umar bin al-Khattab, har zuwa halifancin Sayyiduna Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Zamanin Annabi mecece aqida? Alkitabu was sunna. Zamanin Sayyiduna Abubakar mecece aqida? Alkitabu was sunna. Zamanin Sayyiduna Umar menene aqida? Alkitabu was sunna. Shine ya ce aljama'atu kulluha, baki ɗaya musulmai kansu na haɗe, baki ɗaya musulmai kansu na haɗe, babu wata ɗariƙa, babu wata aƙida saɓanin riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wa haka za fi zamani Usman, kuma haka ya kasance a zamanin Sayyidina Usman. Domin haka duk inda ka ji Allah Maɗaukaki yana cewa ku haɗa kawunanku a cikin Alƙur'ani, ko ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku haɗa kawunanku, wannan haɗin kai da ake nufi shine a ɗauki salon rayuwa yanda ta kasance a zamanin Annabi da zamanin Sayyiduna Abubakar da zamanin Sayyiduna Umar da zamanin Sayyiduna Usman. Wannan shine haɗin kai da ayar Alƙur'ani take kiran mu a kansa, kuma shine haɗin kan da sunnar Manzon Allah take tabbatar mana. Falamma qutila Usmanu, to daga lokacin da aka kashe Sayyiduna Usman radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ja al-ikhtilafu, sai saɓani ya zo, wal bid'u, da kuma bid'o'i, wasaran nasu ahzaban, daga lokacin mutane suka zamanto ƙungiyoyi, wasaru firaqan, kuma suka zama ɓangarori.
Daga yaushe kawunan musulmai suka rabu? Daga kisan Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Faminan nasi man thabata alal haqqi, daga cikin mutane akwai wanda ya tabbata akan wancan gaskiya ta farko, ita ce gaskiyar da ta kasance a zamanin manzon Allah, zamanin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, zamanin Sayyiduna Umar, zamanin Sayyiduna Usman. Akwai wanda ya tabbata akan wannan gaskiyar inda awwali taghyiri, a farkon canzawan al'amura, wa qala bihi, kuma ikirarin sa kenan, wa amila bihi, kuma yayi aiki da shi, wada an nasa ilai, kuma yana kiran mutane zuwa gare shi. Wato ko da aka samu saɓani, akwai waɗanda ba su bar riko da gaskiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin aukuwar waɗannan gaba ɗaya. Don haka za mu dubi wasu al'amura cikin abin da malamin nan ya faɗa kafin mu ci gaba, insha Allah. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sani, ya san al'amura za su rikice, kuma har ma ya ba da labari a kai. Don haka duk inda ka ji Annabi yana cewa ku yi riko da aljama'a, to fa Annabi yana kiran mu ne mu yi riko da yanda salon rayuwa yake a zamaninsa da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da kuma zamanin Sayyidina Usman. Daga cikin hadisai da aka samu waɗanda suka tabbatar da wannan labari, akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari yana cikin as-sabiqun al-awwal, waɗanda suka fara musulunta. Annahu tawadda'a fi baitihi, a garin Madina Abu Musa al-Ash'ari yayi alwala daga gidansa, sun makaraja, sai ya fita daga gida. Yana ba da labari ya ce, fakultu la'alzamanna Rasulallah, yau ɗin nan zan lizimci manzon Allah, wala akunanna ma'ahu yaumi haza, zan kasance tare da manzon Allah tsawon yinin yau, ba zan rabu da shi ba. Ya yi alwala daga gidansa, ya yi makansa alkawari zai lizimci Annabi, wato ba zai rabu da shi ba a wannan yini gaba ɗaya. Faja al masjida, Abu Musa ya taho masallacin Madina, shine masallacin Annabi. Fasa'ala anin nabi, ya tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu, sai mutane suka ce, kharaja wa wajjaha ha huna, Annabi ya fita daga gida kuma mun ga ya fuskanci ta nan. Sai aka nuna masa hanyar da Annabi ya bi. Abu Musa ya ce, fakarajtu ala athar ithri, sai na bi gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina tafiya, as'alu anhu, ina tambaya ko kun ga inda manzon Allah ya bi daga nan? Ana nuna masa har sai da ya iso Quba. Hatta da kala bi'ir Arisin, ya shigo wata rijiya da ake kiranta Bi'iru Arisin. Ita wannan rijiya bil qurbi min Quba'a, tana kusa da masallacin Quba. Idan ka je masallacin Quba, tana ta gabas, tana ta alkiblar masallacin ta gefe wannan rijiyar. Kuma a wannan rijiyar ne zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada a hannun Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Ya ce, fajalastu inda bab, da na taho sai na tsaya daidai ƙofar wannan, wato wani shinge ne, wa babu hamin jaridin, kuma ƙofar an yi ta ne da rassan dabino. Hatta qada Rasulullah, saboda ya samu labari Annabi yana cikin wannan shinge, sai da ya tabbata Annabi ya gama biyan bukatarsa, wa tawadda'a, yayi alwala, fa qumtu ilai, sai na iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza huwa jalisun ala bi'ri Arisin, sai na ga Annabi yana zaune a rijiyar Aris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a bakin rijiyar, wa tawassata quffaha, ainihin daɓe da aka yi akan rijiyar manzon Allah ya zauna a kai. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, wa kashafa an saƙaihi, ya yaye kwaburkansa, wa dallahu ma fil bi'ri, ya miƙa kafafunsa a cikin rijiyar.
Kafafunsa suna ta cikin rijiya. Fa sallamtu alai, ina zuwa na yi ma annabi sallama. Thumman saraftu, sai na koma wancan ƙofar shingen. Fajalastu inda babi, na zauna daidai ƙofa. Faƙultu, sai na ce, la'akunan na bawwaba rasulillah, ni zan zama dogarin manzon Allah a yau, saboda haka babu wanda zai wuce sai da izini na. Lokacin da ya faɗi haka, sai manzon Allah ya ce masa, ya Aba Musa. Ya amsa ma annabi, sai ya ce, amlik alayya baba, ka riƙe min kofan nan, fala yadkhulanna alayya ahadun, kar wani ya shigo. Kaga sai ya dace da abin da shi ma ya faɗa. Dama ya ce zai zama dogarin annabi, don haka ba mai shiga gurin sai da izinin Abu Musa. Saboda haka yana zaune, faja'a Abu Bakarin, sai ga sayyidina Abubakar shi ma ya fito Madina yana neman inda manzon Allah yake, kamar yadda Abu Musa ya taho neman annabi sallallahu alaihi wasallam. Fadafa albaba, yana zuwa ya tura kofan. Faƙultu, sai na ce, man haza, waye wannan? Faƙala, sai ya ce, Abubakarin ne. Faƙultu, sai na ce, ala risilika, to ka biya tsanaki, wato ka jira sai na nema maka izini. Sun mazahabtu, na tafi. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, haza Abubakarin yasta'adhinu, ga sayyiduna Abubakar ya taho yana neman izinin isowa gare ka. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'idhan lahu wa bashirhu bil jannati, ka masa izini ya shigo, kuma kafin ya shigo din ka masa albishir da ya samu aljanna. Fa aqbaltu, sai na taho, hatta qultu li Abi Bakr, na ce masa ibn Abubakar, udkhul wa rasulullahi yubashshiruka bil jannati, ka shigo kuma manzon Allah yana maka albishir da cewa ka samu aljanna. Fa dakala Abubakar, sayyidina Abubakar ya shigo, yana zuwa inda annabi yake, fajalasa an yamini rasulillah, sai shi ma ya zauna irin zaman manzon Allah, ya zauna ta daman manzon Allah, ya'ani fil quffi, wa dalla rijlaihi fil bi'ri, shi ma ya mika kafafunsa cikin rijiyan, kama sana'a annabi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wa kashafa an saqaihi, shi ma sayyidina Abubakar ya janye, wato ya buɗe kwabrukansa. Sun maraja'atu, sai na dawo daidai ƙofa, fajalastu, sai na zauna. Sai Abu Musa ya ce, to dama tun daga gida taraktu akhi yatawabba'u, na bar dan uwana yana alwala shi ma, wa yalhaquni, akan cewa zai haɗu da ni in ya gama alwala, zai taho ya haɗu da ni duk inda nake. To shine daga lokacin shi Abu Musa, lokacin da ya taho ya ce ma annabi sayyidina Abubakar yana sallama, ya ji irin wannan katon albishir da annabi ya ma Abubakar, ka masa albishir ya samu aljanna. Da ya taho Abu Musa shi tunaninsa ina ma kaninsa maza maza ya zo, ba shak ba mamaki shi ma ya samu nashi rabo. Shi Abu Musa Lash'ari yana da 'yan uwa, akwai Abu Ruhmin, akwai Abu Burda, sannan yana da kuma wani ɗan uwa mai suna Muhammad da kuma Amiru. Amma wanda ya fi shahara shine Abu Burda. Saboda haka yana ta Allah Allah ina ma ɗan uwansa ya taho shi ma ya nemi izinin shiga ga annabi saboda ya samu wannan albishir. Ya ce ina wannan fatar, fa'ida insanun yuharrikul baba, sai kuwa ga wani mutum yana motsa ƙofar, yana jijjigawa. Fakultu, sai na ce, man haza, waye wannan? Fakala, sai ya ce, Umar ibn al-Khattabi. Fakultu, sai na ce, ala risilika, to ka dakata. Sun maji ito ila rasulillah, na taho ga manzon Allah. Fa sallamtu alai, na yi masa sallama. Sai na ce, haza Umar Ibn al-Khattab yasta'dhinu. Wannan yana karantar da kai duk sa'ilin da ka rabu da mutum, in ka sake dawowa ya kamata ka sake sallama. Gashi dai tsakanin ƙofa da inda annabi yake, amma in ya dawo sai ya yi ma annabi sallama. Sai na ce masa, ga Umar bin al-Khattab fa yana neman izinin isowa. Faƙala, sai ya ce, i'izallahu wa bashirhu bil jannati, kamar izini ya zo kuma ka masa albishir ya samu aljanna. Faji'tu, sai na taho. Fakultu, sai na ce, udkhul, ka shigo, wa basharaka rasulullahi bil janna, Kuma manzon Allah fa ya maka albishir ka samu aljanna. Fadakala, Sayyidina Umar ya shigo, fajalasa ma'a rasulillahi fil kuffi, yana isowa shi ma sai yayi zama irin ta manzon Allah, amma an yasarihi, ya zauna ta hagun manzon Allah, shi sayyidina Abubakar yana ta dama. Wa dalla rijlaihi fil ba'ri, yanda annabi yayi haka shi ma yayi, ya buɗe kwabrinsa ya mika kafafunsa cikin rijiya. Mai dalili? Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Su sahabbai duk abin da suka ga manzon Allah ya za su aikata, sai ya ce banda ku, amma idan bai hana ba to hadda su. Abu Musa ya ce thumma raja'tu, sai na dawo, fajalastu, na zauna a ƙofa. Fakultu, na ce to kaga wannan yaro ya yi jinkiri. In yuridillahu bi fulanin khairan ya'ti bihi, in dai Allah ya nufin alkhairi ga kanina ɗin nan to zai zo yanzu. Yana cikin haka faja'a insanu, sai ga wani mutum ya zo, yuharrikul baba, yana jijjiga ƙofa. Fakultu, sai na ce man haza, waye wannan? Fakala, sai ya ce Usman Ibn Affan. Fakultu, sai na ce ala rislika, to kai haƙuri, bari in je in nema maka izini. Faji'tu ila rasulillah, na zo ga manzon Allah, fa akhbartuhu, na bashi labari. Lokacin da ya gaya ma annabi ga Usman yana neman izinin shigowa, fasakata hunayyatan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Sun makala, sai ya ce i'izallahu, kamar izini ya shigo, wa bashirhu bil janna, kuma ka masa albishir shi ma ya samu aljanna. Ala balwa tusibuhu, amma akwai bala'in da zai same shi. Faji'tuhu, sai na zo ga Sayyidina Usman, fa qultu lahu, sai na ce masa udkhul, ka shigo, wa basharaka rasulullahi bil janna, annabi ya maka albishir ka samu aljanna, amma ala balwa tusibuka, akwai wani bala'in da zai same ka. Fadakala, da ya shigo, fa wajada al-quffa qad muli'a, yana isowa sai ya samu bakin rijiyar an riga an ciki, mutane uku ne a kai, don haka ba inda zai zauna. Fajalasa wijahahu min ash-shakk al-akhar, saboda haka sai ya dubi gefe inda ke fuskantar rijiyar sai ya zauna. Sa'id ibn Musayyib daga cikin manyan tabi'ai ya ce lokacin da ya ji hadisin nan, fa'awwaltuha quburahum, da jin hadisin nan sai na fassara shi da kaburburan mutanen nan, yanda ka gansu haka kabarinsu yake. Ga kabarin manzon Allah, ga na sayyidina Abubakar, ga na Sayyidina Umar, haka Allah maɗaukaki ya jera su. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu qaulin nabi law kuntu muttakhidan khalila, hadisi na 3471. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin yana babun min fada'ili Usman Ibn Affan. Akwai babin da al-Imam Muslim yayi musamman saboda bayanin falalar Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Shine hadisi na 2403. A hadisin al-Imam Muslim an Abi Musa, Abu Musa ya ce lokacin da Sayyiduna Abubakar ya iso, da annabi ya ce masa albishir ya samu aljanna, fa bashartuhu bima qala rasulullah, na yi masa wannan albishir da manzon Allah ya faɗa. Fa hamidallah, ina gamawa sai ya ce alhamdulillah. Sayyidina Abubakar. Abu Musa yana cewa annabi ya ce a maka albishir ka samu aljanna, sai sayyidina Abubakar ya ce alhamdulillah. Thumma ja'a rajulun fastaftaha, sai ga wani mutum ya taho yana neman a buɗe mar ƙofa. Lokacin da ya taho neman izini ga sayyidina Abu Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftah lahu wa bashirhu bil janna, ka buɗe masa shi ma kuma ka masa albishir ya samu aljanna. Ya ce fa fatahtu lahu, na buɗe masa, fa idha huwa Umar, fa akhbartuhu bima qala an-nabiyyu, na gaya masa abin da annabi ya faɗa. Da ya gaya masa shi ma Sayyidina Umar fa hamidallah, sai ma Allah godiya. Lokacin da Sayyidina Usman ya taho, fa akhbartuhu bima qala an-nabi, na gaya masa abin da annabi ya faɗa. Fa hamidallah, Sayyidina Usman sai shi ma ya ce alhamdulillah.
Sannan sai ya ce Allahumma sabran wallahu musta'an. Ji Sayyidina Usman. Sai da ya fara yi ma Allah godiya da aka ce a masa albishir ya samu aljanna, sai ce alhamdulillah. To amma bayan albishir din annabi ya ce a gaya mar akwai bala'in da zai same shi. Shine sai ya ce Allahumma sabran, Allah ka taimaka min in iya haƙuri. Sannan sai ya ce wallahu musta'an. Addu'ar annabi Yaqub alaihi salam wanda ta zo a cikin suratu Yusuf, wallahu musta'an. Wallahu musta'an kamar la haula wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu ƙarfi ga bawa sai abin da Allah ya hukunta. Saboda haka dabarar mutum ba ta iya cetonsa, ƙarfinka baya iya kwatanka, sai dai kawai hukuncin Allah. Don mutumin da yake riko da wannan kalma, Allah yana agaza masa ko da musiba ta same shi. Don haka kalma ta wallahul musta'an, wannan kalmar tana da albarka mai yawa. Saboda haka kaga Sayyidina Usman ya riƙe ta, Aisha ta riƙe, Allah ya kara mata yarda. Ita ma lokacin da aka yayata labarin ta yi zina, wannan kalma ce ta faɗa da labarin ya iso gare ta, ta ce wallahul musta'an. Duk wanda ya faɗe ta to zai samu agajin Allah. Abu Musa al-Ash'ari ba shine kaɗai ya ba da labarin nan ba, akwai hadisin Abdullah bin Amrin wanda yana al-Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 6548, kuma yana a Tarihul Kabir na al-Imam al-Bukhari. To wannan hadisi da muka karanta muttafaqun alai, ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim. Kaga annabi ya tabbatar ma Sayyiduna Usman wata musiba za ta same shi. Saboda haka manzon Allah ya sani, ya san lokacin da kawunan musulmi zai fara rabuwa. Abu na biyu, ba karo ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sayyidina Usman wannan musiba za ta same shi ba lokaci guda ba. Saboda haka akwai littafin Fada'il Usman, littafin da Abdullahi bin Ahmad ya rubuta, musamman littafi ne akan falalar Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Ya kawo hadisai da yawa a ciki. Kamar misali akwai hadisin Ka'ab bin Ujra. Ka'ab bin Ujra ya ce kuntu inda Rasulillah, na taɓa kasancewa a wajen manzon Allah. Fa zakara fitnatan, manzon Allah ya bayyana mana fitina za ta auku. Fa qarrabaha, manzon Allah ya matso da fitinar kusa, ya nuna cewa fitinar ba za ta daɗe ba. Summa marra rajulun, sai ga wani mutum ya zo zai wuce, muqanna'un, ya rufe kansa. Fa kala, sai manzon Allah ya ce haza yawma izin alal huda. Kun ga wannan da zai wuce a ranar da fitina za ta auku, wannan mutum yana kan shari'a. To wannan kalma ita ma shaida ce mai kyau ga Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce wannan mutumin yana kan shari'a a lokacin da wannan fitina za ta auku. Ka'ab bin Ujra ya ce fattaba'tuhu, ina jin haka tunda an ce fitinar ta kusa, kuma wannan mutumin yana kan shari'a, akwai buƙatar ka san waye, saboda in fitinar ta zo kana da rai sai ka bi shi. Fattaba'tuhu hatta akhadtu bi dab'aihi, na biyo mutumin sai da na kama kafadarsa. Fa hawwaltu wajhahu, na jiyo fuskarsa don ya rufe kanshi. Wa kashaftu an ra'sihi, sai ya kai ga ya buɗe ma kan, saboda ya ƙosa ya san wannan mutumin. Yana buɗe kansa sai ga Sayyidina Usman ne, dama bai yi nisa da manzon Allah ba. Sai ya ce haza ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, shine wannan mutumin? Kala, sai ya ce na'am, haza, wannan mutumin. Fa idza huwa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, Sayyidina Usman ne. Akwai hadisin Abu Habiba At-Ta'i. Abu Habiba At-Ta'i ya shigo gidan Sayyidina Usman a lokacin da 'yan tawaye suka kewaye shi. Wa annahu, lokacin da ya shigo, sai Abu Huraira yana cikin sahabbai waɗanda sun ɗebi makamai sun taho kare Sayyidina Usman. Yasta'dinu Usman fil kalam. Sai Abu Huraira sai ya ce ma Sayyidina Usman, ka bar izini in yi jawabi ga mutane. Fa azina lahu, Sayyidina Usman ya ce ka samu izini kai bayani. Fa azina lahu fa qama, Abu Huraira ya miƙe, fa hamidallah, yayi godiya ga Allah, asna alai, yayi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun makala, sai ya ce inni sami'tu Rasulallahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa innakum talqauna ba'di fitnatan waqtilafan.
Manzon Allah ya ce bayan na tafi za ku haɗu da fitina kuma za ku ga saɓani mai yawa. Faƙala lahu ƙa'ilun minan nasi, sai wani mutum ya yi tambaya, famallana ya Rasulallah, wa ya kamata mu bi idan wannan fitina ta auku? Faƙala, sai annabi ya ce, alaikum bil amini wa ashabihi, ku yi riko da mai amana da shi da sahabbansa. Manzon Allah wa huwa yushiru ila Usman bi zalika, bai bari ba sai da ya nuna Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce fitinar ta kusa, kuma in ta zo za a samu saɓani. Idan an samu saɓanin ku bi wannan. Manzon Allah ya kira shi da mai amana. Annabi ya ce wa ashabihi, da jama'arsa. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma ya ce zakara Rasulullahi fitna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana fitina za ta auku. Famarra rajulun, sai ga wani mutum ya zo wucewa, faƙala, sai ya ce yuqtalu hadha almuqanna'u yawma izin mazluma. Wannan mutumin da ya rufe kansa a ranar da fitinar ta auku za a kashe shi kuma an zalunce shi. Manzon Allah ya faɗa. Shine Abdullahi bin Umar ya ce fa nazartu, ina dubawa, fa idza huwa Usman bin Affan, ashe Sayyidina Usman ne. So labaran suna da yawa wanda annabi ya tabbatar da fitina za ta auku zamanin Sayyidina Usman. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, shi kansa Sayyidina Usman ya sani, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalat qala Rasulullah. Akwai ranar da manzon Allah ya ce mata, ud'u li ba'd ashabi, ya ce wa matansa, ku kira min wani daga cikin sahabbaina. Sai Aisha ta ce Abubakar kenan, mahaifinta. Kala, sai ya ce la, ba shi ba. Kultu, sai na ce Umar. Kala, sai ya ce la, ba shi ba. Kultu, sai na ce Ibnu ammika Aliyun, ko dai dan baffanka Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kala, sai ya ce la, ba shi ba. Kultu, sai na ce Usman. Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Sai aka kira Sayyiduna Usman, musamman annabi ya aika a kira shi. Falamma ja, a lokacin da ya zo gidan, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gana da sahabi, matansa suna ji idan magana ba ta sirri ba ce. Amma wannan rana da Sayyidina Usman ya taho, tanaha faja'ala yusarrihi, manzon Allah sai ya keɓe da Sayyidina Usman, ya sirranta masa magana daga su biyu sai Allah. Shine Aisha ta ce amma ni na fahimci maganar ba daɗi, wa launu Usmanu ya tagayyar, saboda lokacin da annabi yake gaya masa Sayyidina Usman launinsa yana canzawa, na ga fuskarsa ta canza, launin ya canza, da yake fari ne. Aisha ta ce to babu wanda ya san me annabi ya gaya masa Sayyidina Usman sai ranar da 'yan tawaye suka kewaye gidan Sayyiduna Usman. Falamma kana yawmud dari wa husira, lokacin da aka zagaye gidan Sayyidina Usman da nufin za a kashe shi, kulna, sai muka ce ala nuqatil, shin ba ma taho mu yaƙi ba, mu taimaka? Kala, sai Sayyidina Usman ya ce la, bai yadda da kowa ya ɗau makami ya zo da nufin ya kare shi ba. Sai ya ce inna Rasulallahi ahida ilayya ahadan, manzon Allah ya ƙulla wani alkawari da ni, wa inni sabirun nafsi alaihi, kuma zan yi haƙuri maraina akan wannan alkawari da na yau manzon Allah. Wato sai a wannan ranar Aisha ta gane wannan sirri da manzon Allah ya gaya masa Sayyidina Usman. Wato annabi ya gaya masa ga abin da zai auku, amma ba ni son ka yi ƙoƙarin ramawa, ka yi haƙuri. Hadisin yana al-Musnad da al-Mustadrakul Imam al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi, haka na al-Imam Zahabi, malaman hadisi da yawa sun tabbatar da wannan gaskiya ne. Kaga kenan sai na Usman tuni ya riga ya sani, ya sani. Abu na huɗu, kisan Sayyidina Usman ita ce fitinan farko, kamar yadda al-Imam al-Barbahari yake so ya karantar da mu. Kisan Sayyidina Usman ita ce fitinar farko. Akwai hadisin Shaqiq bin Salama, wani babban tabi'i, ya ce ya ji Huzaifa, Huzaifatu bin Yaman, sahabin manzon Allah. Huzaifa ya ce baina na hannu julusun inda Umar, an samu wani lokaci da muke zaune da Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Umar shine halifa.
Ana zaune da Sayyidina Umar, sai ya ce ayyukum, kaga ya nuna fitina iri-iri ce. Ban tambaye ka akan wannan fitinar ba, walakin allati tamuju ka maujil bahari. Ba fitina alkhassa, akwai fitina alkhassa, ita ce mai shafar mutum shi kadai, amma akwai fitina al'amma, ita ce fitina da ke game kowa da kowa. Shine Sayyidina Umar ya ce ina tambayar ka ne game da fitina mai toroko kamar ruwan teku. In fitina ta zo to tana tafiya da mutane da yawa. Akwai riwaya ta al-Imam Tabarani, Sayyidina Umar ya ce lam as'al an fitnatil khassa. Wa zada fi riwayatin farafa'a Umar yadahu faqala. Lokacin da Huzaifa ya ji haka, Huzaifa ya gane Sayyidina Umar yana so ya san labarin babban fitinar da za ta samu musulmi, saboda annabi ya gaya musu duk sun sani. Sayyidina Umar yana son ya ji akwai wanda zai tunatar da su wannan hadisi, shi kuma Huzaifa ya sani. To amma Huzaifa da gangan ya kauce ma tambayar Sayyidina Umar, sai kawo masa wancan fitina alkhassa maimakon ya kawo mar fitinar da ta shafi kowa da kowa da komai. Shine Sayyidina Umar ya ce ba wannan fitina nake so ka mun bayani ba, ina so ka mun bayanin fitina da za ta shafi al'umma, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kuma ya ce fitinar tana kusa ba nesa ba. Shine Huzaifa sai ya ce masa la takhaf ya amiral muminin, laisa alayka minha ba'sun. Huzaifa ya ce kar ka ji tsoro ya shugaban muminai, baka da damuwa game da wannan fitina. Yana faɗin haka sai na Umar sai ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma la tudrikni, ya Allah kar wannan fitina ta same ni, inji Sayyidina Umar. Ashe ka yi addu'a kada fitina ta same ka, sunnar Manzon Allah ce. Allah ka raba mu da ita. Huzaifa ya ce ai shugaban muminai, wannan fitina ba za ta same ka ba. Ya ce masa inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, akwai wata ƙofa tana kulle tsakaninka da wancan fitina ɗin, ƙofar ba a riga an buɗe ta ba. Shine Sayyidina Umar sai ya ce a yuksarul babu am yuftahu, shin wannan ƙofa da take tsakanina da fitinan karya ta za a yi ko buɗe ta za a yi? Da yake dukkan su malamai ne, Sayyidina Umar masani ne, Huzaifan ma masani ne, ya riga ya gane. Huzaifa ya gaya masa tsakaninka da wannan fitinar akwai ƙofa. Sai ce to ita ƙofar idan lokacin fitinar ya yi, karya ƙofar za a yi ko buɗe ta? Shine Huzaifa ya ce bal yuksar, karyawa za a yi. Shine Umar ya ce izan la yughlaqu abadan. Ashe kenan tunda karya ƙofar za a yi, ba za a sake kulla ƙofar ba har abada. Idan har aka karya wannan ƙofa to ba a buɗe ta. Kultu, sai Huzaifa ya ce ajal, kware kuwa, in ji Huzaifa. Kuma sauran sahabbai suna zazzaune, mutane suna ji, saboda kowannen su sahabin manzon Allah ne. Shine Huzaifa ya ce thumma la yughlaqu ila yawmil qiyama, har idan aka karya wannan ƙofa wanda Allah ya rufe fitina da ita, to ba za a sake kulla ƙofar ba har tashin kiyama. Wanda ya nuna fitinar in ta bayyana to sai dai a yi haƙuri. To lokacin da Huzaifa ya karantar da tabi'ai wannan hadisi, shi Shaqiqu bin Salama sai ya tambayi Huzaifa, ya ce masa akana Umar ya alamul baba, shin kana ganin Umar ya san ƙofar da kai kake gaya mar? Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, kama ya alamu anna duna gadin lailatan. Ya ce yanda Sayyidina Umar ya san kafin gobe akwai daren yau, haka ya san wannan ƙofar da nake bashi labari. Kaga Umar ya san bayanin komi, abin da Huzaifa ya faɗa Sayyidina Umar ya riga ya sani. Wa dhalika anni haddathtuhu hadisan laysa bil aghalid fahabna an nas'aluhu man al bab. A lokacin sun ji tsoron su tambaya waye wannan ƙofar, su tabi'ai. To a lokacin aka tura Masruq, da ya tambaye shi sai ya ce manil bab, kala, sai ya ce Umar. Sai na Umar shine kadai shine wannan ƙofa, daga kansa To babu sauran kuma garkuwa game da aukuwar fitina. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul fitna allati tamuju ka mawjil bahari, hadisi na 6683. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu saumi kafara, hadisi na 1796. Yana Sahihu Muslim, babul fitnati allati tamuju ka mawjil bahari, shine hadisi na 144. Waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari akwai Ibn Battal, Allah ya mishi rahama, wanda bayaninsa ya zo cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 51. Innama adala Huzaifa hina sa'alahu Umar عن الأخبار بالفتنة الكبرى إلى الأخبار بالفتنة الخاصة. Me yasa lokacin da Sayyidina Umar ya tambaya waye wanda ya san labarin fitinar da za ta auku ga musulmai, Huzaifa ya gane, amma sai ya ƙi gaya mar babban fitinar da Annabi ya ce za ta auku, sai ya gaya mar ƙaramar fitina. Me yasa? Shine malamai suke ce saboda shi Huzaifa baya son Sayyidina Umar idan aka gaya mar fitinar da za ta auku gaba zai iya ɗaukar hankalinsa, tunani ya mar yawa, ya shiga damuwa maimakon ya kula da harka na shugabanci. Saboda haka shi Huzaifa sai yana kakkaucewa, baya son ya gaya ma Sayyidina Umar cikakken labarin, saboda yana tsoron kada hankalin Sayyidina Umar ya tashi, wanda yana iya shafan shugabancinsa. Wa min san maqala lahu, shine sai da Sayyidina Umar ya nace ya ce, ni ina so ka gaya mu wannan fitina da Annabi ya bayyana tana kusa da aukuwa. Sai ce, inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, akwai ƙofa tsakaninka da ita, karka damu. Kaga duk da haka yana kaucewa, maimakon ya ce ai kai ne ƙofar, wa huwa ya'lamu annahu al-baba, sai na Umar ya riga ya sani. Wa dhalika min husni adabihi, wanda wannan yana nuna kyawun ladabi na Huzaifa. Akwai hadisin da Zaid bin Wahabin ya rawaito daga Huzaifa din, wanda shi da kansa Huzaifa ya bada labari, ya ce awwalul fitani qatlu Usman ibn Affan. Awwalul fitan qatlu Usman Ibn Affan rahmatullahi alai. Fitina ta farko ita ce kisan Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Fitinan farko, kaga kenan shi da yake bayani game da hadisin manzon Allah dangane da aukuwar fitina, shi yake fassara wannan hadisi da kansa, ya ce fitinan farko ita ce kisan Sayyidina Usman. Wa akhirul fitan khurujud Dajjal. Fitina ta ƙarshe da za ta samu musulmai ita ce bayyanar ad-Dajjal. Idan ad-Dajjal ya bayyana, to fitina ta ƙare. Shine Huzaifa ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yamutu rajulun wa fi qalbihi misqalu habbatin min hubbi qatli Usmana illa tabi ad-Dajjal in adrakahu. Duk wanda a zuciyarsa akwai son kisan Sayyiduna Usman, idan dai a zuciyar mutum akwai sha'awar kisan Sayyiduna Usman, to da ad-Dajjalu zai bayyana, wannan mutumin zai bi shi. Saboda waɗannan fitintunu suna da alaƙa. Duk mai sha'awar mutuwar Sayyiduna Usman, to babu shakka da a ce ad-Dajjalu zai bayyana zai bi shi. Wa in lam yudrikhu amana bihi fi qabrihi. Idan ma bai bi ad-Dajjal ba, to sai ya yi imani da shi a kwanciyar kabarinsa, in ji Huzaifa. Wanda wannan yana cikin Kitabul Musannaf na Ibnu Abi Shaiba a mujallar na 7, shafi na 264. Ibnu Kasir ya kawo shi a littafin tarihinsa Al-Bidayatu wan Nihaya, yana mujallar na 7, shafin 154. Akwai hadisin Abu Laila Al-Kindi, lokacin da 'yan tawaye suka kewaye gidan Sayyidina Usman, ya ce shahidtu Usman, ina wajen, asharafa alan nasi. Sayyidina Usman sai ya hau ta katanga, ya leko ta katanga, wa huwa mahsurun, gashi 'yan tawaye sun kewaye gidan. Fakala, sai ya ce musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la taqtuluni, kada ku yi ƙoƙarin kisa na, wasta'tibuni, yace ku jinkirta min. Fa wallahi, na rantse muku da Allah, la in qataltumuni, in kuka yadda kuka kashe ni, la tusalluna jami'an abadan, Musulmai ba su sake yin sallah kansu a haɗe har tashin kiyama. Wala takhtalifunna, kuma duk musulmai kansu ya rabu kenan, hatta tasiru hakaza. Sayyidina Usman sai ya ce sai kun zama kamar haka, ya nuna musu da yatsunsa yanda mutum yake sarkafe yatsunsa, ya ce sai kun zama kamar haka baina asabihi abadan, ya ce har abada. Wala tujahiduna jami'an abadan, ko ba za ku sake jihadi ba ma har abada a matsayinku na haɗe. Sannan sai ya karanta musu aya ta 89 ta suratu Hudu, ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salihin wama qaumu Lutin minkum biba'id. Sai na Usman ya karanta musu wannan, ya ce ya ku jama'ata, kada ƙiyayya da ni ta makantar da ku har ku jawo ma kanku musiba irin wacce ta auka ma al'ummomin annabawan farko, musiba irin wacce ta auka ma mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih, ga Annabi Lut. Ya ce kada don kun ƙi ni ku makance ku jawo ma kanku musiba. Wato Sayyidina Usman ya riga ya sani shi ne ƙofar fitina, da zaran an kashe shi bala'i ya shigo cikin al'umma, kamar yadda manzon Allah duka ya bayyana, kuma duk sahabbai sun sani. Saboda haka yake gaya musu. Wannan yana cikin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a mujallal na 3 shafi na 71. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Abu na biyar, waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, babu wanda ya tsira a cikinsu, kuma da yawansu sun yi nadama bayan kisan Sayyidina Usman. Da wannan ya zo cikin bayanin malaman tarihi, zaka gani a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallar na 7 shafi na 155. Domin bayan kisan Sayyidina Usman sun gane cewa fitina ta auku a tsakanin musulmai, fitina mai girma. Labari ya isa ga Sayyidina Ali akan cewa inna qatlata Usman nadimu, waɗanda suka kashe Sayyidina Usman sun yi nadama. Shine Sayyidina Ali sai ya karanta aya ta 16 zuwa aya ta 17 na suratul Hashir, ya ce ka masali shaitan idh qala lil insani kfur. Wato kamar shaidan ne, shaidan zai gaya wa mutum ka kafurce. Falamma kafara, amma idan dan adam ya kafurce, kala sai shaidan ya ce inni bari'un minka, ba ruwana da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah. Amma me Allah ya ce? Fakana aqibatahuma annahuma fin nari khalidaini fiha. Da shaidan da wanda ya fi shaidan a wuta za su dawama. Kaga kenan nadama ba ta amfana su. Wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakayyar azzalumai. Lokacin da Sayyidina Ali yana garin Madina ya ji labari an kashe Sayyidina Usman, ya shigo gidan, wa huwa maktulu, fa waqa'a alaihi, ya faɗi kan Sayyidina Usman yana kuka. Fa dhannu annahu sayalhaqu bihi, waɗanda ke gidan sun ɗauka Sayyidina Ali ba zai rai ba saboda tsabar tashin hankalin da ya samu kansa. Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah, lokacin da 'yan tawaye suka mamayi garin Madina, saboda sun iso Madina lokacin da sojojin musulmai kuma sun warwatsu a duniya, saboda haka babu ƙarfin musulmai a cikin gari, makirci ne aka shirya. Da sai shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ga haka, shine sai ya tafi gonarsa, yace la ashhadu qatlahu, ba zan halarci inda za a kashe sai na Usman ba. Yana gonar sai aka zo mai da labari an kashe sai na Usman. Shine yace fararna ilal madinati, mun bar Maka muka yi hijira muka dawo Madina saboda tsira da addini. Yace wa sirna al-yawma nafirru minha bidinina, yau na bar cikin garin Madina na taho gona saboda kuma in tsirar da addini na. Sai ya karanta aya ta 104 na suratul Kahfi, qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, kuna son mu ba ku labarin waɗanda suka fi hasaran ayyuka.
Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ƙoƙarinsu ya riga ya lalace tun daga duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma suna tsammanin sun yi abu mai kyau. Yanzu su waɗanda suka kashe Sayyidina Usman gani suke sun kyauta, ya ce busan sun ɓata aikin su tun daga duniya ba. Sa'ad bin Abi Waqqas yana gonar ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma andimhum, ya Allah ka sa kaf su yi nadama, thumma khuzhum, sa'an nan Allah ka kama su baki ɗayansu. Wannan yana cikin tarihin al-Imam Tabari, in ka duba mujallar na biyu shafi na 676. Idan kana neman sahabi wanda in ya roƙi Allah an tabbata take Allah yana karɓa, to Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin su. Allahumma andimhum thumma khuzhum, ya Allah ka sa su yi nadamar abin da suka aikata, sannan kuma Allah ka kama su. Wallahi Allah ya amshi addu'arsa. Fama mata ahadun min qatalati Usman illa maktula. Duk wanda ke da hannu a kisan Sayyidina Usman kashe shi aka yi. Babu wanda ya yi wata mutuwa face na kisa. Wanda ya zo cikin tarihin Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya yi bayani mai tsawo a kansa a mujallar na 7 shafi na 152, Albidayatu wan Nihaya. Wasu daga cikin su ma kisan da aka yi kisa ne mai munin gaske. Saboda haka dukkan su babu wanda ya tsira. Kaga kenan Allah ya nuna musu sakamakon aikinsu daga duniya kafin a je lahira. To daga cikin bala'in da ya auku ga al'umma wanda manzon Allah ya mana ishara a kai akan cewar kisan Sayyiduna Usman shine mabudin fitina, shine hadisin Qais bin Abbad. Lokacin da aka kashe Sayyiduna Usman, waɗannan 'yan tawaye sai gashi sun taho ga Sayyiduna Ali suka ce, muna so kai ka zama shugaba. Kaga fitina ta farko. Sayyiduna Ali ya ce, Allahumma inni abra'u ilaika min dami Usman, ya Allah ina barranta gare ka game da jinin Sayyiduna Usman. Domin a lokacin da 'yan tawaye suka kewaye Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali da kansa ya tura Alhassan da Alhussein suka ɗauki makamai saboda kare Sayyiduna Usman. Kaga kenan ba shi da hannu a kisan Sayyiduna Usman. Wala qad tasha aqli yawma qutila Usman, ya ce hankalina ya tashi a ranar da aka yi Sayyidina Usman. Wa ankartu nafsi, ya ce na kyamaci raina a ce an kashe Sayyidina Usman muna garin Madina, amma ba su da ƙarfin da za su iya kare shi saboda mamayar da 'yan tawaye suka kawo garin. Waja'uni lil bai'a, sai gashi 'yan tawaye sun taho gare ni wai za su min mubaya'a, na zama shugaba. Fakultu, sai na ce, wallahi inni la astahyi min Allah, ina jin kunyar Allah, an ubaya'a qauman qatalu rajulan qala lahu rasulullah ala astahyi mimman tastahyi minhu mala'ika. Sayyidina Ali ya ce ina kunyar Allah in karɓi mubaya'a a wajen mutanen da suka kashe mai kunya, shine Sayyidina Usman, wanda manzon Allah ya ce mala'iku suna kunyarsa, shi Sayyidina Usman, wanda shi kansa manzon Allah ya ce ina kunyar, ya za a yi ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ke kunyarsa, wanda shine Sayyidina Usman. Shine Sayyidina Ali ya ce wa inni la astahyi min Allah an ubayi'a wa Usmanu qatilun alal ardi, ba zai yiwu a naɗa ni shugaba alhali gawar Sayyidina Usman tana nan ba a binne ta ba, lam yudfan ba'du. Fansarafu, saboda haka waɗannan 'yan tawaye su suka tafi. Bayan sun tafi, bayan an binne Sayyidina Usman, falamma dufina raja'an nas, a lokacin manyan sahabbai da ke garin Madina sai suka dawo ga Sayyidina Ali. Fasa'aluni albai'a, suka ce ya kai shugaba Sayyidina Ali, in baka yadda ka zama shugaba ba to babu shakka hadari ne ga al'umma, babu kuma wanda ya cancanta ya zama shugaban in ba Sayyidina Ali ba, Allah ya kara masa yarda. Babu wani zaɓi ga al'umma. Manyan sahabbai suka zo ga Sayyidina Ali suka bashi wannan. Sayyidina Ali ya ce Allahumma inni mushfiqun mimma aqdamu alai, ya ce ya Allah ka sani ina tsoron wannan abu da ake tunkara na da shi. Sun maja'at azima, Sayyidina Ali ya ki, aka sake dawowa, mu fa ba mu yadda ba, ba zai yi musulmai su zauna babu shugaba ba, an riga an san Sayyidina Usman an kashe shi, to dole mu samu shugaba.
Aka nace, ya amiran muminin. Lokacin da suka ce ya shugaban muminai, Sayyiduna Ali ya ce fa ka annama su di a kalbi, ya ce sai na ji kamar an sa wuka an tsaga zuciyata, saboda gudun shugabancin yake, bai son shi. Da ya karɓa aka yi masa mubaya'a, Sayyiduna Ali sai ya makansa addu'a nan take, ya ce Allahumma khuz minni li Usmana hatta tarda. Ya Allah, ka karɓa daga jikina a madadin Sayyiduna Usman har sai ka yarda. Wato Sayyiduna Ali ya kansa addu'a Allah ya fanshi Sayyiduna Usman da shi. Saboda haka yasa kisan Sayyiduna Ali aka yi kamar yanda aka kashe Sayyiduna Usman, Allah ya kara musu yarda, wanda ya zama mai larura, ya zama masa dole. Hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, kuma masana hadisi da yawa sun inganta shi. Shine hadisi na 4527. To abu na shida, farkon bayyanar fitina kenan, farkon bayyanar ɗariƙu kenan. Domin lokacin da aka kashe Sayyiduna Usman, lokacin ɗariƙar farko ta bayyana, ita ce alkhawarij, yan tawaye, wanda dama su suka yi gangami aka kashe Sayyiduna Usman. Suna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Saba'i, wanda ake kiransa Ibnu Sauda. Alkhawarij su suka kashe Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wa zaharat alqadariyya, ana nan sai ga aqidar inkarin kaddara ita ma ta bayyana, amma ita ta bayyana ne fi akhir hayati sahaba, a ƙarshen rayuwar sahabban Annabi. Lokacin Abdullahi bin Umar yana da rai, Jabir bin Abdullahi yana da rai, Abdullahi bin Abbas yana da rai, su suka rage, sahabban ba su da yawa. Lokacin alƙadariya suka bayyana. Su waye ake ce ma alƙadariya? Su ne waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba. Da babu wannan ɗariƙa. Wa ala ra'asil mi'a, da aka samu shekara 100 daga hijiran manzon Allah, sai ɗariƙar al-mu'tazila ta bayyana. Ɗariƙar al-mu'tazila suke cewa in mutum ya shiga wuta ba zai fita ba. Aƙidar Ƙalaƙato, at-takhlidu fi nari li ashabil kaba'iri, duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba, babu ceto. Wannan aƙidar ta bayyana daga hijiran manzon Allah da shekara 100. Sannan zaharat fi awwalil mi'ati saniya, kafin a cika shekara 200 daga hijirar manzon Allah, aƙidar aljahamiyya ta bayyana. Aƙidar aljahamiyya ita ce masu inkarin siffofin Allah. Ba su yadda a ce Allah yana da fuska ba, ba su yadda a ce Allah yana da hannu ba. Duk wata siffa da aka siffanta Allah da ita, idan dai halittu suna da irin wannan siffa, ba su yadda da shi ba. Inkarin siffar Allah ba a san da ita ba sai a bayyanar aljahamiyya. Wastamalu ila saffihim. To a daidai wannan lokaci sai masu mulki kuma suka karɓi wannan aƙida. Masu mulki suka karɓi wannan aƙida ta aljahamiyya, ta inkarin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, da cewa Alƙur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne. Wannan ya faru ne daga hijira ta 200. Lokacin hijira ta kai shekara 200, daga lokacin aka samu bayyanar wannan. Da aka samu shekara ta 300 daga hijirar manzon Allah, sai bid'a sufanci ta bayyana. Wa kana awwal man azhara minhu, farkon wanda ya bayyana aqida sufanci shine al-Hallaju, ana ce mar al-Husayn bin Mansur al-Farisi, mutumin ƙasar Farisa, yankin Iran. Shine wanda ya fara bayyana wannan aqida ta sufanci. Wato in ka lura, abin da manzon Allah ya faɗa sai ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar da aƙida ta ƙwarai ta tsaya daga zamaninsa zuwa Sayyidina Usman. Lokacin kan musulmai yake haɗe, lokacin ake riko da alkitabu was sunna. Amma daga kisan Sayyidina Ali sai aka buɗe ƙofar bid'a, ƙofar rigingimu, saɓani da rabuwan kai a tsakanin musulmai. Mu dawo karatu, za mu koma shafin 230. Malamin ya ce fakana al'amuru mustaqiman, al'amari ya kasance mai daidaituwa, hatta kanati tabaqatu rabi'a, har sai da aka kai ga mataki na huɗu, mataki na huɗu fi khilafati Bani Fulan, A zamanin shugabancin 'ya'yan wani, sai ya ƙi faɗan sunan. Shi malamin bai bayyana sunan ba, wato yana nufin khilafatu Banil Abbas. Su ake kira Banul Abbas, su suka yi mulki bayan Banu Umayya. Wato a lokacin Al-Mamun, shine ake kira Abdullahi bin Harun Rashid. Shi wannan mai mulki a zamaninsa ya girmama al'amari na philosophy, yujillu ahlal kalam wa yatanazaruna fi majlisihim. Shine wanda ya sa a ɗebo littafai na philosophers daga yankin Girkawa, Greek, wal Yunan, min jaziratu Qubrus, abin da ya shafi yankin Cyprus, don wannan yanki yana ɗauke da, suna da tarihin philosophers. Yasa aka yi kwafin littafansu, aka dinga tarjamarsa ana mai da shi Larabci, aka kawo shi Dimashq marratain, sau biyu ana jidan littafai a kawo Damascus. Malamai suka yi dukufa nazari. Daga lokacin aƙidar philosophy ya shiga musulunci, amma kafin lokacinsa ba a ma san philosophy ba, saboda ba shi da alaka da sunnar Manzon Allah. To daga lokacin ne magana ta matsala ta Alkur'ani halitta ne, sannan ba su yadda a siffanta Allah da wata siffa da ɗan adam yake da irinta ba. Duk malamin da bai yadda ba, to za a gana mar azaba. Wa sammama al-imtihanil ulama, shaddada alaihi, ya tsananta wa malaman sunna. Duk malamin da bai yadda cewa Alƙur'ani halitta ne ba, to wannan mutumi za a mar azaba. Yana kan haka Allah ya karɓi ransa a hijira ta 218. Bayan ya rasu, sannan aka samu wanda ya gaje shi, shine Al-Mu'tasim. Al-Mu'tasim shine Muhammad bin Rashid. Shi ma ya ɗora inda wancan ya gabata, Al-Ma'mun. Ya dinga gane azaba ga malaman sunna, dole ka yadda cewa Alkur'ani halitta ne. Yasa aka rubuta doka, aka aika sassan duniya, wanda bai yadda da wannan ba to amar azaba. Lokacin Al'imamu Ahmad bin Hanbal yana da rai, saboda haka yana cikin malaman da aka kamo su. Da yawa malaman sunna sun yi ikirari da cewa Alƙur'ani halitta ne don su tsira, amma Al'imamu Ahmad yana cikin mutanen da azaba ta tsananta gare shi, amma ya ƙi yarda ya furta cewa Alƙur'ani halitta ne. Aka kawo shi gaban jama'a, aka dinga mar duka. Ka duba babban malami irin Al'imamu Ahmad bin Hanbal, duriba bisiyati, aka doke shi da dorina, hatta zala aqalhu, sai da ya rasa hankali, sai da ya suma. Walam yujib, amma bai amsa cewa Alqur'ani halitta ne ba. Ana nan, shi ma wannan mai mulkin Allah ya karɓe shi, matal Mu'tasim a hijira ta 227. Wani ya gaje shi, shine Alwasiqu Billah, ana ce mar Harun bin Mu'tasim Billah, wanda ɗansa ne, waliyal amra bi ahdin min abihi. Ya gaje shi ta wajen wannan aƙida, shi ma har Allah ya karɓi ransa a hijira ta 232. Bayansa sannan aka samu Almutawakkil ala Allah, shine Ja'far bin Al-Mu'tasim Billah. Cikin ikon Allah, wanda ya karɓi shugabancin a wannan lokaci, Almutawakkilu ala Allah, sai Allah ya nufa ashe Ahlus sunna ne. Daga lokacin ya rubuta doka, ya aika sassan duniya a daina azabtar da Ahlus sunna akan wata aƙida. Aka ɗauke wannan jarabawa, kuma Ahlus sunna suka samu damar yaɗa da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma Allah ya karɓi ransa hijira na da shekara 247. To bayan shekara 30 da Allah ya karɓi ran Almutawakkilu alallah, aka haifi Albarbahari da ya rubuta littafin nan. To ka in ka lura, an haife shi ya girma a daidai fitinar, a daidai tsakankanin wannan fitina. Saboda haka yasa yana tsoron ma ya kira Banul Abbasi, sai ya ce Banu Fulanin, lokacin mulkin 'ya'yan wane, bai ma ce Banul Abbasi ba. Mu dawo karatu. Sai ce in kalabar zamanu, sai zamani ya juya, wata gayyaran nasu jiddan, mutane suka canza sosai, wa fashatil biɗa, biɗa ta yaɗu, wa kathurat du'atu ila gairi sabilil haqqi, masu kira zuwa ga tafarki ba na gaskiya ba suka yi yawa.
Wal jama'ati, masu kira zuwa ga tafarki wanda ba ta jama'a, wato ta haɗin kan zamanin Annabi da Sayyidina Abubakar da Umar ba. Haka ne ko? Ya ce wannan sai ya yawaita, wato aka samu mutane, wato ya zama malamai sun taho suna kiran mutane zuwa ga wani tafarki wanda ya saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa waqa'atil mihna, jarabawa ta auku fi kulli shay'in, jarabawan nan ta shafi dukkan komai. Lam yatakallam bihi Rasulullah, abin da manzon Allah bai taɓa furtawa ba, wala ahadun min sahaba, wani daga cikin sahabbai ma bai taɓa furta shi ba, sai gashi an waye gari ana furtawa. Menene Annabi bai taɓa furta shi ba? Annabi har ya bar duniya bai taɓa cewa Alƙur'ani halittar Allah ba ne, bai taɓa faɗa ba. Wani sahabi bai taɓa faɗa ba, sai gashi yanzu ana faɗa. Har ma in baka yadda ba za a ma azaba, cewa dole sai ka yadda Alƙur'ani halittar Allah ne maimakon Alƙur'ani maganar Allah ne. To illa dai inda yake magana akan at-tabaqa, at-tabaqatu rabi'a da aka kawo mataki na huɗu. Wannan hadisin da ya karkasa mutane a mataki mataki, hadisin bai inganta ba. Akwai hadisin Anas bin Malik ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce tabaqatu ummati khamsu tabaqatin, matakai na al'ummata guda biyar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matakai na al'ummarsa guda biyar ne. Kullu tabaqatin minha 40 sana, kowane mataki yana ɗaukan shekara 40. Sai Annabi ya ce wa tabaqati wa tabaqatu ashabi, mataki na da matakin sahabbaina, ahlul ilmi wal iman, nan ne aka samu masu ilimi da imani. Walladhina yalunahum, da waɗanda suka biyo bayan su, ila 80, zuwa shekara 80, ahlul birri wat taqwa, waɗannan masu riko da halin kirki ne da kuma abin da ya shafi tsoron Allah. Walladhina yalunahum, waɗanda suka biyo bayan shekara 80 fa, ilal 20 wa mi'a, zuwa shekara 120, ahlut tarahumi, za a samu masu tausayin juna ne, wa tawasul, da ƙoƙarin haɗin kai da sada zumunci. Walladhina yalunahum, waɗanda za su biyo bayan su, ila 60 ya'ani wa mi'a, daga shekara ta 120 zuwa shekara ta 160, Annabi ya ce ahlut taqatu'i, daga lokacin za a samu masu yayyanke zumunci, wa tadaburu, da kuma wato raba kan mutane. Wallazina yalunahum, manzon Allah ya ce waɗanda za su biyo bayan su, ila mi'atayn, zuwa shekara 200, Annabi ya ce ahlul haraji wal harbi, mutane ne masu yawan rikici da yaƙe-yaƙe. Wato Annabi ya karkasa mutane a matakai har kashi biyar a wannan hadisi. Hadisin yana Kitabu Ma'rifati Sahaba da Ibnu Manda, hakanan yana Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, da kuma Kitabul Fitan, littafin Nu'aym bin Hammad al-Marwazi. Amma in ka dubi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibnu Hajar, mujallar nabi, shafi na 320, ya ce isnadin hadisin yana da rauni. Hadisin yana da'if Ibn Majah, hadisi na 810, da Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2940. Duk wani hadisi da kaji an ce Annabi ya karkasa al'ummarsa mataki mataki, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Kamar Ibn al-Jauzi a littafinsa Kitabul Mawdu'at, a mujallar na 3, shafi na 472, ya tattaro riwayoyi da aka samu na wannan hadisi wanda ya karkasa al'umma mataki mataki. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, akwai hadisin Anas bin Malik, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Ibn al-Jauzi da ya kawo hadisan gaba ɗaya sai ce hadhihi ahadisu la asla laha, waɗannan hadisai ba su da asali. So malamin nan da ya ce lokacin da mataki na huɗu ya zo, wato yana la'akari da wancan hadisin ne, kuma hadisin bai inganta ba, saboda shi Albar Bahari ba malamin hadisi ba ne. Saboda haka yakan kawo hadisai a littafinsa, za ka gani hadisan suna da rauni. Wannan hadisin da ya magana a kansa bai inganta ba. Za mu ci gaba har yanzu daga shafin 232. Ya ce wa da'au ilal furqa, miyagun malamai suka dinga kiran jama'a zuwa ga rabuwa. Idan an ce an yi kira zuwa ga rabuwa, Ana nufin an kira mutane su rabu da tafarkin da ya dace da zamanin Annabi, da zamanin Sayyidina Abubakar, da zamanin Sayyidina Umar, da zamanin Sayyidina Usman. Wannan shine aljama'a da Annabi yake magana a kai. Duk wanda zai kira mutane ba ga wancan ba, to yana kiran mutane ne zuwa ga alfurqa, a rabu da tafarkin manzon Allah. Shine ce wa qad nahallahu azza wa jalla anil furqa. Baya ga cewar kuma Allah ya hana rarrabuwa. Wace rabuwa ce Allah ya hana? Kada mu rabu da tafarkinsa, da tafarkin Sayyidina Abubakar, da tafarkin Sayyidina Umar, da kuma zamanin Sayyidina Usman. Wannan shine aljama'a aslan in ka gan shi a cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffara ba'dhum ba'dha, aka waye gari sashi na kafurta sashi. Wa kullun da'a ila ra'ayihi, kowa yana kira zuwa ga ra'ayinsa. Wa ila takfiri man khalafahu, yana kafurta wanda ya saba mishi. Fa dallal juhalu, sai jahilai suka ɓace. War ri'a'u, wato da makaskanta. Wa man la ilma lahu, da wanda bashi da ilimi. Wa atma'un nasa, masu mulki suka sa kwaɗayi ga mutane, fi shay'in min amri duniya, wanda ya shafi al'amarin duniya. Domin idan aka ce ma mai mulki ga aƙidarsa, to dole ya samu mabiya, saboda zai yi amfani da dukiyar gwamnati ya biya buƙatarsa don ya samu mabiya kan wannan tafarki. Wa khawwafuhum iqabad duniya, suka tsoratar da mutane da uquba ta duniya. Fattaba'ahumul khalqu, sai mutane suka bi waɗannan masu mulki, ala khawfin fi dinihim, saboda tsoron addinin su, wa ragabatin fi duniyahum da kuma fi duniyahum, da kuma kwaɗayi game da samun duniya. So kaga a wannan lokaci malamai sun yi ta bin waɗancan masu mulki na Banul Abbas akan aƙida da suke kira, kuma aƙidar ba ta manzon Allah ba, amma sun bi su saboda me? Saboda tsoron fushin masu mulki da kuma kwaɗayin samun abin duniya. Sai mu koma shafi na 234, har yanzu karatun ba mu gama ba. Qala al-mu'allifu, mai littafi rahimahullahu ya ce, fasarati sunnatu, sai aka wayi gari ita kanta sunna ɗin, wa Ahlus sunnati, da masu riko da sunnan, maktumi na ɓoyayyu ne. Ai in ba mu manta ba, shi kansa Albarbahari yana ɓoye Allah ya karɓi ransa, yana ɓoye Allah ya karɓi ransa, ko jana'izarsa babu wanda ya samu halatta sai wanda yake kulawa da gidan, shine wanda ya halarci jana'izar. A farkon gabatar da littafin mun yi magana a kai. Shine yake cewa sai aka wayi gari sunna da masu riko da sunnar sun kasance ɓoyayyu, maktumi na, an ɓoye su. Wa zaharatil bid'a, bid'a ta bayyana, wa fashat, ta yaɗu, haka ne ko? Wa kaffaru min haisu la ya'lamun min wujuhin shatta, wato sun kafurce ta inda ba su ma sani ba. Maimakon kaffaru, wa kafaru, wa kafaru min haisu la ya'lamu, maimakon wa kaffaru, dan kalmar kaffaru ya riga ya kawo ta a baya. Wa kafaru min haisu la ya'lamu, sun kafurce ta inda ba su ma sani ba, min wujuhin shatta, ta fuskoki daban-daban. Wa wada'ul qiyasa, suka ajiye qiyasi, wato yanda ma suka yi kansu sharadi yanda zaka gane tauhidi. Wa hamalu qudratar rabbi, suka ɗauki iko na Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa ahkamihi, da hukunce-hukuncen Allah, wa amrihi wa nahyihi, da umarnin Allah da hanin Allah, suka ɗauka ala uqulihim, akan hankulansu, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu. Fama wa faqa uqulahum, abin da ya dace da hankulansu, qabiluhu, sai su karɓa. Wa ma khalafa uqulahum, abin da ya saba ma hankulansu, radduhu, sai su yi watsi da shi. Wanda in ka dubi aqida ta al-mu'tazila haka ne. Idan aka ce maka Allah yana da fuska, ya ce ba fuska ba ne, saboda bai dace da hankalinsu ba, sai su canza da wani abu daban. Fasarar islamu gariban, ya ce sai aka waye gari musulunci ya zama bako. Wa sunnatu gariba, sunnat ta zama baƙuwa. Wa Ahlus sunnati guraba'a, Ahlus sunna suka zama baƙi, fi jawfi diyarihim, a cikin gidajensu. Yace suna cikin gidajensu su zama baƙi. Kuma haka ne, al-Imam al-Barbahari doka aka yi akan cewar kar a sake jin an yi yayi wa'azi, kar a sake ganin ma wani yana tsayewa da shi.
Shine yake lokacin yake rubuta wannan littafi kafin Allah ya karɓi ransa. Allah maɗaukake ya mishi rahama. Wato wannan kalmar da yake cewa musulunci ya zama bako, babu shakka hadisin manzon Allah ne, wanda hadisin ya samu riwayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar. Akwai Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islamu gariban, musulunci ya fara a matsayin bako, wasa ya'udu kama ba da a gariban. Manzon Allah ya ce kuma musulunci zai koma yanda ya faro, zai zama bako. Yanda musulunci ya faro a siffa ta bako, haka kuma ƙarshensa zai zama a wannan siffa. Sai an waye gari mai riko da sunna ya zama bako. Sai manzon Allah ya ce fatuba lil ghuraba, kai ma dalla ga baki. Manzon Allah ya ce wato kai in kana cikin masu riko da sunna a wannan lokaci, ma dalla da kai. Allah ka samu dace da wannan. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani annal islam bada'a gariban, hadisin 145, yana al-Musnad, yana Sunan Ibn Majah. Malamai hadisi da yawa sun rawaito wannan. Sannan na biyu, Abdurrahman bin Sanna ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba da al-islamu gariban, musulunci ya faro a siffa ta bako, summa ya'udu gariban, zai koma a wannan siffa ta bako, kama ba da, kamar yadda ya faru. Manzon Allah ya ce fatuba lil ghuraba, ma dalla ga waɗanda suke da wannan siffa na baki. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa manil ghuraba, suwaye bakin, suwaye masu wannan siffa? Kala, sai Annabi ya ce alladhina yuslihuna idza fasada nasu, su ne waɗanda suke gyara idan mutane sun ɓata. Wato ka ɗauki wannan siffa, in ka ɗauki wannan siffa ka yi sa'a. Allah ka samu dace. Lokacin da ake barna ka fito kai gyara, to kana cikin waɗanda ke siffa na alguraba'u. Ma zai kai lokacin da fitintinu za su yi yawa ta yadda imani zai dawo Madina, sauran sassan duniya sai dai ikon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la ya'rizannal islamu ila ma bainal masjidain kama ta'rizul hayyatu ila juhriha. Yanda maciji ke komawa ga raminsa, haka musulunci zai koma tsakanin Maka da Madina. Dama daga can ya fito, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci. Na uku shine Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana bada'a gariban wa sayaudu kama bada'a, fatuba yawma izil lil ghuraba. Manzon Allah ya ce yanda musulunci ya fara a siffan bako, haka zai komo a ƙarshe a siffa na bako. Sai Annabi ya ce kai madalla da waɗanda suke da wannan siffa na baƙi a wannan rana. Sahabai sun yi tambaya su waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhina yuslihuna idza fasada nas, in dai mutane sun yi barna, waɗannan zaka samu gyara suke yi. Saboda haka kullum ka yi ƙoƙari ka ga cewar kana cikin masu taimakawa, ko da baka iya gyarawa ba, ka agaza wa masu gyaran, to kana cikin alguraba'u. Hadisi na 273 a littafin Silsilatu Sahiha, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Mutum na huɗu shine Al-Muttalib bin Abdullah bin Hantab, wannan tabi'i ne. Ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba lil ghuraba, ma dalla ga waɗanda suke da siffar baƙi. Sai aka ce manil ghuraba, usuwaye masu wannan siffa ya Rasulullah? Sai Annabi ya ce alladhina yaziduna idza naqasa nasu, su ne waɗanda suke ƙara aiki a lokacin da mutane suke ragewa. Idan mutane suna rage riko da sunna, kai a samu kana ƙara riko da sunna. Duk sa'ilin da mutum ya ɗauki wannan siffa, to yana cikin alguraba'u. Wato hadisin ya samu riwayan sahabbai da yawa. Abu Huraira ya ruwaito, Abdurrahman bin Sanna ya ruwaito, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ruwaito, akwai hadisin Abdullahi bin Amrin, sannan akwai hadisin Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi da hadisin Abdullahi bin Umar, Jabir, ga kuma hadisin Anas bin Malik da Abu Dardai, Abu Umamat al-Bahili, akwai Wasila bin al-Asqa'i. Waɗanda suka ruwaito hadisi wanda ke tabbatar da musulunci ya fara a siffan bako kuma zai dawo a wannan siffa suna da yawa daga cikin sahabban manzon Allah, wanda malamai sun yi sharhi a kai, musamman ma wasu sun rubuta littafai. Akwai na Ibn al-Qayyim, Kitabul Gurbati wal Guraba, akwai Kitabul Gurbati wal Iktirab.
Musamman littafi ne akan bayanin waɗannan hadisai. Babu mamaki mu iso inda za mu yi sharhi a kansu. Wato wannan misali ne na yanda aka samu rabuwan kai a tarihin musulunci. Shi malamin nan a cikin kalmomi takaitattu ba su da yawa ya fito mana da tarihin musulunci da farkon rabuwa da musabbabinsa. Sannan ya nuna maka abin da annabi yake nufi da cewa a yi riko da aljama'a. Suwaye aljama'a? Kaga ya fassara mana aljama'a su ne waɗanda suka yi riko da abin da annabi ya riƙe, da wanda sayyidina Abubakar ya riƙe, da wanda Sayyidina Umar ya riƙe, da wanda Sayyidina Usman ya riƙe, kafin a samu rabuwan kai a tsakanin musulmai. Wannan ita ce aljama'a. Allah ya tabbatar da mu akan wannan aqida. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Akwai wanda ya rubuta tambaya. Tambayarsa yana cewa, menene matsayin ɗora hannu a ƙirji bayan ɗagowa daga ruku'i? Na ga wasu suna yi, wasu ba sa yi. Babu shakka akwai sabanin fahimta. An san cewa yin ƙablu ko alwabu'u, a ɗora hannu dama akan na hagu a ƙirji kafin ruku'i, ya tabbata sunnar Manzon Allah. Bayan an ɗago daga ruku'i fa, shin mutum zai sake mai da hannunsa? Akwai sabanin fahimta a tsakanin malamai. Kuma mafi sauƙin bayani shine duk wanda ka riƙe ka dace da sunnar Manzon Allah. Kada ka kushe ma wanda baya kama ƙirji idan ya ɗago daga ruku'i, kuma kar ka kushe ma wanda yake aikatawa da wanda baya aikatawa. Wato kowannensu yana riko ne da fahimta wanda ake ganin bata saba ma sunnar Manzon Allah ba. Akwai littafin da ake kiransa Qurratu Uyunil Musallin. Qurratu Uyunil Musallin littafi ne da aka rubuta musamman akan bayanin sallah. Littafin yana da muhimmanci. Malamin ya yi ƙoƙarin yin adalci, ya ce wanda yake kama kirjinsa bayan ya ɗago daga ruku'i bai yi laifi ba, wanda baya kama kirjinsa bai yi laifi ba. Kowannensu inda ya yi riko da wata hujja da yake ganin ita ce daidai. To sai wannan tambayar ya ce akwai bambancin samun lada a tsakanin sallah a cikin masallaci da kuma sallah a musalla? Ai ba a haɗa masallaci da musalla gaba ɗaya, ba a ma haɗa su. Shi musulunci baya ma la'akari da musalla gaba ɗaya. Wannan yana cikin Asharhul Mumti na Al-Usaimin a mujallar na 3 shafin 115. Idan aka ce ba a la'akari da musalla, duk abin da ka san ana samunsa a masallaci, to kar ka ɗauka idan kana musalla za ka same shi. Misali, idan ka bar gida za ka je sallah a masallaci, duk takun ka lada ne sauransu ko? To in musalla za ka je, babu wannan ladan. Duk wanda ya ce maka za a samu ladan yana da aiki, saboda sai ya nemo hujja. Sannan kuma ana haɗa sallah idan ruwa ya zo ko? To musalla ban da shi, ban da musalla. Sannan idan ka shigo masallaci za ka yi tahiyatul masjid, to musalla fa ban da shi. Hasali ma idan ana jin kiran sallah a masallaci, wanda ya sallah a musalla yana da laifi a wajen Allah. Saboda haka mutum ya riƙi musalla wurin sallar shi, ya bar masallaci ko majalisi, domin abin da ke faruwa ke za ka sa mutane a majalisi za su yi sallar su kuma suna jin kiran sallah. Duk wanda zai ji kiran sallah a masallaci idan bai halatta ba, ya yi laifi a wajen Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.